Akan So, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Akan So, littafi na 35, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 33, mun ai 34, mun dakata ne daidai inda da sauri ya girgiza kanshi. Son da yake ma Safiyan ma ba zai taɓa misaltuwa ba. Son ta yasa ya barta, akan son da yake mata ne ya zaɓi ya barta in har za ta samu farin ciki da shi ba zai iya bata ba. Hawayen da suka zubo mata ne ta sa hannu ta goge. Tana son ta gansu sun koma, tana son hakan fiye ma da yadda take son lafiyarta. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko? Please, please Daddy, ba na son in bar Mommy ita kaɗai, ba na son bata da kowa. Kuka na nan take jin shi yake har cikin tsokar shi. Kamo na ne yana tallafar fuskar ta, yana goge mata hawayen da sauri. Dan shi kanshi da zai samu wanda zai ma kuka da zai yi. Ina son ta Nana, I love your mom. Ita kaɗai zan so har abada. Cikin kuka na ta ce, to ka aure ta. Cikin rasa ma yanda zai ce mana nan ya sa shi faɗin, ban da abin da zan bata, ban da komai da zan bata. Rike hannuwan shi nan ta yi, in tana son ka haka fa, za ka aure ta? Kai ya ɗaga ma Nana. Son da yake ma Safiyan mai girma ne, ya san ma ba ta son shi, ta tsane shi yanzu, ta kuma ƙara tunda ba shi da abin da zai bata a halin da ake ciki. Ya ji daɗi saboda zai bata mamaki zuwa gobe da safe insha Allah. Zai bata abin da ya san tana so, abin da ya mata sanadiyan salwantar shi. Zan ma Mommy magana, kaji? Kai ya ɗaga mata, ya goge mata fuska da faɗin, ba na son kukanki, in kuma na sake ganin fuskar ki kina kuka zan fasa. Da sauri ta sa hannu ta sake goge fuskarta, na daina, kai haƙuri, ba zan sake ba. Murmushi yayi, good girl, zauna sosai to. Gyara zamanta ta yi, ya tayar da motar suna tafiya. Kwance yake shi kaɗai a ɗaki yana kiran namba ɗin Nuriya a kashe. Yau kwana 3 kenan da rasuwar Nawab. Bai samu ya magana da ita ba, yana son ya ji yadda take. Shi kanshi da ya ga dai Nawab ɗin na mintuna rasuwar ba bala'in tsaya mishi a ba. Lumshe idanuwan shi yayi kamar ma hoton fim, rayuwarsu ta wani lokaci ta faɗo mishi, wato shekaru baya, years back, shekarun baya masu saurare. Kitson da ake mata ta ce a bar shi haka, za ta zo gobe da safe a ƙarasa mata. Mai kitson ta ce, Maman Farham, da kin bari fa an gama miki, saura fa kaɗan a gama. Ta ce, a'a, yanzu mai gidana ya shaida min yana nan akan hanyar gida. Kar ya zo gida ya iske bana nan, zai dawo gobe, zan dawo gobe sai ki ƙarasa min. Da sauri ta saka mayafinta ta fito daga salon ɗin, ta ja motar ta ta nufi gidanta da ke ƙasan layin. Zaune yake kan motar shi, fuskar shi babu annuri, ɗaure kamar lion da ya kwana 4 bai ci abinci ba. Tana shiga gidan gaban ta yanke ya faɗi ganin shi. Ƙirƙiro murmushi ta yi ta kasa ƙarasawa wurin shi. Welcome there, you are home already? Mugun kallon da ya jefe ta da shi ne ya sa hanjin cikin ta kakkaɗawa, gaban ta ya sake faɗuwa. Na ɗauka na riƙe. Daga gidan uban waye kike? Dan kwalin kanta ta zame. Baki na rawa ta ce, daga fa gidan kitso nake, kuma ai na maka text. Gashin kan ta yi damƙa a lokacin ta sandare, ihu zafi ya sa ta kiran sunan shi. Muhammad, dan Allah kai haƙuri, you are hurting me. Bai saurare ta bai ja ta har falo inda ya tsar ya tsayar da ita a ƙasa kaman gaban abun. Kuka take sosai, ga zafin kitson ga kuma na jan gashi. Bel ya shiga zarowa, ta san dawan garin wato zai ci ubanta. Ta yi sauri ta tashi za ta gudu, ya saka kafa ya tankaɗe ta ta faɗi ƙasa. Wani ihu ta saka. Muhammad bai ji tausayinta ba, haka ya shiga labta mata wannan bel ɗin kamar ma Allah ne ya aiko shi, sai da ya gaji dan kanshi ya barta. Straight Islamiyar su Farham ya nufa, ya ci ya koci sa'a sun tashi, dama abin da baya so ya zo ya yi ta jira ne. Da gudu ta ƙara gun shi tana faɗin, yaya Farham, ina ta jiran ka. Murmushi ya ce, sorry, mu je gida ko? Tana jin dawowar su ta yi saurin tashi don shiga ɗakinta. Bata kai ga shiga ɗakin ba ta ji Farham a jikinta. Mommy, me ya same ki? Rasa ma abin da za ta ce mata ta yi, ta fara kame-kame. Daga nesa Farham ya ƙare mata kallo, fuskar nan duk brushes ya motse. Kusa da ita a nutse ce da ƙanwar shi. Farhana, je ki cire uniform ɗinki. Ba gaddama ta ɗauki jakarta ta yi ɗaki. Mommy, Daddy ya sake dukan ki ko? Ta shiga girgiza mishi kai, ta rasa ma ansar da za ta bashi. A fusace ce, For how long zaki ci gaba da enduring dukan da yake miki? Jiki a sanye ta ce, "Kai haƙuri, zai bari." A fusace ce, "Till when zai daina dukanki? Sai kin aurar da mu?" Mommy, shekaru na 18 fa yanzu a duniya. Tun ina shekara 4 nake ganin yana abortion ɗinki. Allah kaɗai ya san tsawon lokacin da kika yi cikin wannan halin. Mommy, put an end to this, please, please, please. Ki kai shi ƙara. Bai fi ƙarfin hukuma ba. Akwai agency na women rights and children abuse. He is being abusing us all for a cute a long time. Mommy, mommy, I hate seeing you like this. Murmushi takaici ta yi ta ce, "Farhan, I cannot, I cannot. Ni ba kowa bace face marainiyar Allah. Ban da kowa, ban da wanda zai tsaya mu. Kai da ƙanwarka ne farin ciki na. I can endure all this for you. So everything is going to be fine, insha Allah." Takaici, bakin ciki ya hana Farhan magana. Ya saba jin wannan magana daga gun mahaifiyarsa. Haushi ya sa shi fita daga falon. Wayar shi da ta yi ringing ta katse mishi tunanin da yake, ya ɗauko ya duba. Ɗan guntun tsaki ya ja ganin ba kowa ba ne, in MTN ne, sai ka ce za su bashi wata tsiyar. Miƙewa ya da wani nauyi a zuciyar shi ganin lokacin sallah ya yi. Yana son yin wani abu wa matan da ke cikin rayuwar domestic abuse, sai dai bai san mata inda zai fara ba. Da wannan tunanin a zuciyar shi ya fita masallaci. Yana riƙe da hannun Nana, da sallama suka shiga babban falo a tare, mamma ta amsa musu. Ƙwace hannun Nana ta yi daga cikin na Fu'ad, ta ruga da gudu tana faɗin, "Granny, granny." Da far'a mamma ta riƙe Nana jikinta. Fu'ad kam yarinyar da ke zaune ƙasa tana wasa yake kallo. Ta mishi kyau ba kaɗan ba. Ƙarasawa ya sa hannu ya ɗauke ta, ya kwantar da ita kan kafaɗar shi. Ya haɗa fuskar shi da ta yarinyar yana rocking ɗinsu a hankali. Yanda ta yi luf yake jin abun har a cikin zuciyar shi. Lumshe idanuwan shi yayi yana jin ƙamshin ƴar yarinya da bai san na menene ba. Fauda ce ko turare, bai tantance ba. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Mamma, bebin wace ce?" Kallon shi take yanda ya lumshe ido yana jijjiga su shi da bebin. Ta kalli Nana da ke jikinta gaba ɗaya, sai tausayin ta ya cika mata zuciya. Da sanyin murya ta ce, "Arfat, ‘yar Fa'iza ce." Buɗe idanuwan shi yana ware su kan mamma. Zuciyar shi ta yi wata iriyar dokawa, sauko yarinyar yayi daga kafaɗar shi da ta soma bacci. Hakan ya sa ta fara kuka, kallon ta yake sosai. Yar fara ga wasu kumatu, jijjiga ta yake ta ƙin shiru. Ya buɗe baki zai yi magana, Fa'iza ta fito daga hanyar da ya san ta kicin ce, hannunta ɗauke da feeder tana ɗaure murfin. Tsayawa ta yi cak, idanuwanta kan Fu'ad, shi ma kallon ta yake, wani miyau ya haɗiye. Zaka rantse Arfat ta san akwai wani abu da ke faruwa da ya fi kukan da take muhimmanci. Shiru ta yi, kallon ta yake kamar ma ba Fa'izar da ya sani ba, ta yi girma sosai. Buɗe baki yayi, "Fa'iza?" Bai ma san maganar ta fito ba, ita da ke tsaye daga nesa za ta iya karantar sunan akan labban shi, duk da dai bai fito sosai ba. Shekaru 11. Ya sa kafa ya fice bar su ba tare da ya juyo ba. Wani abu ne ya tsaya mata a wuya. Miƙewa mamma ta yi ta kama hannun Nana, "Zo mu je ko?" Ba musu Nana ta miƙe tana riƙe da hannun mamma, don san ma bata kula da Fa'iza ba, suka nufi sashin mamma a tare. A hankali Fa'izan take takowa tana jin yadda idanuwan take cika da hawaye da ta ƙi bari masu zubo. Ƙarasowa inda yake ta yi. Hannu ta miƙa za ta karɓi Arfat. Ga mamakin su yarinyar ƙara maƙale Fuad ta yi. Dariya yana buɗe idanuwan shi. Kallon Arfat Fa'iza ta yi ta daƙuna fuska. "Baki san uncle ɗinki ba. Bai damu da mu ba. Za ki maƙale mishi? Hmm? Baki sani ba ko?" Wani abu ya ji ya doki ƙirjin shi da maganarta. "Fa'iza?" Ya faɗa ne da wani irin yanayi, cikin idanuwa ta kalle shi. Shekara 11, ko ka ɗauka weeks ne. Ya ma rasa me zai ce mata. Arfat ta karɓe daga idanuwa hannuwan shi da ta soma kuka. Ta samu waje kan kujera ta zauna tana kalallashi. Gabanta ya tsuguna yana wani dafe kai. "Fa'iza, please, please." Sai a lokacin hawayen da ke riƙe suka zubo mata. Muryar ta ɗauke da ɗacin da take ji ta ce, Dama sai wani ya rasu. Da sai wani ya rasu zaka dawo? Da sai wani ya rasu a cikin mu zaka dawo? Baka taɓa tunanin ko waiwayen mu ba ko sau ɗaya. Why, why? Laifin da muka yi maka ya girmi har haka? Ya girma, ya girma, ya girmo har ya kai haka? Da Bro Lukman bai kira haka ba, ba za ka taɓa dawowa gare mu ba? Ka manta kana da ƴan uwa ko? Ba ka son mu, ba ka son mu, ba ka tunanin mu, ba ka ma tunanin son da muke maka ko bro ko? Hannunta ya kama da sauri yana katse mata abin da ta yi niyyar faɗi. Idanuwan shi ya sauke cikin nata, yana son mata gana damar da ke cikin idanuwansa.
Yana so ma ta ga yadda girman ƙaunarsu yake a cikin zuciyar shi kamun nan ya ce, "Ni mai kuskure ne Fa'iza, banda abin da zan faɗa, ki yarda da ni, da ina da iko da na koma shekaru 11 na gyara komai. Ina biyan kuskuren da na aikata da zuciyata Fa'iza, ki yafe min, ki yafe min." Hannunta ta sa tana goge fuskarta, ta riga da ta yafe masa, duk da za a ɗauki lokaci kamun nan ta daina jin ɗacin abin da ya aikata. Ji ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Ki yafe min, ki yafe min, ban ce sai kin manta ba, amma dan Allah dan Annabi ki yafe min." Katse shi ta yi da faɗin, "Na yafe maka bro, ka yafe min nema da na kira ka, dukkaninmu muna da laifi, da ya kamata mu ma mu neme ka. ‘Yan uwantaka abu ne mai girma, zumunci abu ne da bai kamata ma ɓacin da ya yi sanadiyan yankewar shi ba. Ɗaya daga cikinmu ya kamata ya aje ɓacin rai ya nemi ɗaya, duk ba mu yi ba, yanzu dai sai mu duba gaba kawai tun da baya ya wuce." Kai ya jinjina mata alamar duk ya ji abin da ta ji. Baya son ko tunanin abin da zai sa ma ya nisance su yanzu. Komawa ya yi kan kujera ya yi gefen Fa'iza ya zauna, Arfa take kallo. She is so cute. Miƙa mishi ita ta yi, ya karɓe ta, hannun shi ta sa tana sake goge fuskarta. Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Sauran will love to meet you." Dariya Fuad su nawa? Su huɗu. Ware idanuwa ya suka yi dariya ga baki ɗaya. Akwai Kabir da muke kira Amir, yana da suna Illo ɗina, sai Yassar da Yasir, Ridwan, sai Arfat gata nan. Da mamaki Fuad ke kallonta, "Kina da twins?" Ta ɗaga mishi kai, lokaci ɗaya fuskar shi ta canza, muryar shi can ƙasa ya ce, "Na yi missing ɗin abubuwa da yawa." Yanda ya maganar ya taɓa mata zuciya ba kaɗan ba, cikin taushin murya ta ce, "Make sure ba ka yi missing wani abu ba nan gaba, ka ji, okay?" "Damn right." Dariya suka yi gabaki ɗaya lokacin da suka ji sallama, su duka suka ɗaga kansu zuwa hanyar shigowa falon. Hassan ne. Yana ganin Fuad yayi baya zai koma, ai da sauri Fuad ya miƙa ma Fa'iza Arfat yana bin shi da gudu. Hassan bai tsaya ba, asali ma ƙara sauri yayi ba tare da ya juyo ba. Yana jin takun Fuad ɗin ya ƙaraso inda yake, hannu ya sa kan kafaɗar shi yana juyo da shi. Fuskar Hassan babu annuri ya ce, "Sannunka." Yana sake juyawa. Lumshe idanuwa Fuad yayi ya sake juyowa da Hassan a kafule ya ce, "Hit me? Yell at me in kana so. But for goodness sake, ka daina mun kaman baka taɓa sani na a rayuwa ba. Ka daina yi mini bai kama." Ture shi Hassan ɗin yayi da hannuwan shi duka biyu haɗi da faɗin, "Da gaske baka so, baka san ina yin kaman ma ban san ka ba ko? Ka saka kafa ka bar mu, ko an ce ma ba zuciya a ƙirjin mu kaman kai ne. Saboda me ma zaka dawo? Ka san ma ba zama za ka yi ba. Ka san ba za ka taɓa dawowa kusa da mu ka zauna mana ba. Me yasa to ka kusanto mu? Ka tuna mana yanda muke ƙaunar ka, ka sake tafiya ko? Ka zo ka tuna mana yadda muke ƙaunar ka, ka sake tafiya ko me kake nufi?" Har wani huci Hassan ɗin yake, komai na rayuwar shi tun tasowar shi duk wani burin shi bai wuce na ya zama kaman Fuad ba. Shi kaɗai ya san ma abin da tafiyar Fuad ɗin ta yi mishi a rayuwa. Ta yi musu gabaki ɗaya ma gidan. Sosai ma Fuad ɗin ya kalle shi, "Babu inda za ni Hassan, ba inda zan sake zuwa, kai ma ka yafe min mana ko zan samu sauƙi a rayuwata. Wani kallo Hassan yake mishi cike ma da rashin yarda kamun nan ya iya juyawa. Hannun shi Fuad ya riƙe. "Hassan?" Juyowa ya yana zame hannun shi daga na Fuad ɗin, muryar shi a gaje ya ce, "Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni please, ka bar ni kawai." Girgiza kai Fuad yake. Ya gama abin da ƙyaliya ta yi mishi a baya, baya fatan ma tarihi ya sake maimaita kanshi. "Ba za ka iya yafe min ba Hassan? Ba za ka iya ba ko? Zan fahimce ka in ba za ka iya ba. Ka faɗa mun cikin idanuwa sai in sani, ka ji? Ka faɗa mun ba za ka iya sake bani daman da zan zama yayanka ba." Girgiza mishi kai Hassan ɗin yake, fuskar shi ɗauke da wani irin yanayi mai wahalar fassarawa. Murya a sarƙe ya ce, "Kullum har shekara 2 ni da Husaina sai mun zauna. Mun yi tunanin laifin me ma muka yi maka a rayuwa. Saboda me ma baka neme mu ba? Laifin Abba ne ya shafe mu ko? Ko me? Mun kira ka daga farko ba ma samu. Muka gaji muka daina. Hirar kan ma muka bari kamar ma yadda kai ma ka watsar da mu. Ka yi haƙuri idan ba na son ganin ka yanzu. Ban ce ba zan yafe maka ba, amma zai ɗauki lokaci." Haɗe hannayen shi Hassan ɗin ya yi waje ɗaya yana ɗorawa da faɗin, "Please, ka ɗan bar ni tukunna." Kai Fuad ɗin ya ɗaga mishi ba dan ya so ba, ba dan bai ji ciwon maganganun Hassan ɗin ba, sai dan a kwana biyun nan ma ya fahimci menene ma asalin rayuwarsa baki ɗaya. Ya soma koyon ɗora buƙatar wasu akan tashi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba komai Hassan, na fahimci ko da ban son hakan. Sai dai In so ne, ina son ka kalli Nana, kaji? Ina da duk lokacin da nake da buƙata ba ta da shi ita. Da mamaki Hassan ke kallon shi, don san ma ya ƙi zama a yi mishi ma maganar Fuad ɗin. Mun ma ta fara ya bar mata wajen sai da ya ƙyale shi. Wace ce kuma Nana? Dan murmushin nasara Fuad ɗin ya haɗe da faɗin, mu je ciki ka ganta. Ba musu Hassan ɗin ya bi shi suka koma cikin gida. Tsaye yayi ba zai zauna ba, Fuad ɗin ya nufi ɓangaren mamma ya taho da Nana. Ina su Amir? Ya tambayi Fa'iza. Suna gida. Za su zo muku hutu in sun gama exams ai. A sanye ya ce, Allah ya kai mu. Dago kan da zai yi ya sauke idanun shi kan Nana, kallon ta yake sosai kamun nan ya mai da kallon shi zuwa kan Fuad. Kamannin su yake gani ƙarara, yana tunanin in bai manta ba an ce Fuad ba zai iya haihuwa ba ne komai. Sanadiyan hakan ne ma har ma ya bar gidan. Kallon Fuad ɗin yayi ya ce mata, ga Uncle Hassan. Kallon shi Nana take, ta kallo Fuad tana ware idanuwanta hankali ta ce, kuna kama da Daddy. Murmushi Fuad ya, he is my lil bro. A hankali ta taka ta karasa wajen Hassan. Fa'iza ma kallonta take dan sai yanzu ma ta ganta. Labarin ta kawai take ji a wurin su Hanif. Kama hannun Nana Hassan yayi da ta miƙo mishi, ina wuni? Shafa kanta ya ma rasa ma me zai ce mata. Ga baki ɗaya abubuwa sun masa yawa cikin kai. Da ƙyar ya iya ce mata, Nana, zan zo mu gaisa sosai, okay? Kai ta ɗaga mishi, ya ɗan murmushi ya saki hannunta yana ficewa daga ɗakin. Wajen Fa'iza nan ta koma ta gaishe da ita tana tallafan kumatun Arfat. Ina son ƙanwata nima, amma ban da ita. Duka 'yan class ɗinmu suna da fa. Kallon Fuad Fa'iza ta yi ya ɗan ɗaga mata kafaɗa. In dai na ce yanzu ma ta fara jin maganar da ba ta da amsar ta a bakinta. Mamma ce ta fito daga ɗaki. Fuad ya kalli agogon hannun shi ya kalli mamma haɗi da faɗin, yamma fa na yi mamma, za mu tafi. Daddy, Nana ta kira shi cike da alamar ma ba ta so a tafin. Daƙuna mata fuska yayi ta maƙe mishi kafaɗa tana daƙuna fuska. Alamar ma ita ma bata gaji ba. Ba za ki bari abban ku ya dawo ba ko? Yana son su gaisa da Nana. Zan dawo da ita gobe in Allah ya kai mu, za mu wuni muku gobe. Jinjina kai mu matan, Allah ya kai mu. ‘Yar tsohuwa, me za a dafa miki? Dariya na ta ce ma Fa'iza, anti, dan Allah ba granny ba ce tsohuwa? Kin ji wai ni ce tsohuwa. Kalla. Dariya Fa'iza ta yi. Ki ƙyale granny, ta ga kin fita kyau ne kawai. Kallon mamma na ta yi tana jijjiga alamar ma kin ganni na feki kyau ko? Dariya ta ba su gabaki ɗaya kamun nan Fuad ya ce, tason mu ta fito. Sumbatar Arfat ta yi a goshi kamun nan ta miƙe da faɗin, anti, za ku zo gobe? Girgiza mata kai Fa'iza ta yi, langobe fuska na nan ta yi, a kawo bebin nan to. Ya sunanta? Arfat sunanta. Ai dole ma in kawo miki ita. Ƙanwar ki ce. Kin ga in ƴan class ɗinku sun ce suna da ƙanwa, ke ma ki ce ƙannenki ma da yawa ba ƙanwa kawai ba. Su biyar ne da yawa. Riƙe baki na nan ta yi cike da jin daɗi. Su ma za a kawo su? Fa'iza ta amsa mata da, eh, su ma za su zo su ga anti Nana. Ƙarasa ta yi wajen Fa'iza ta yi hugging ɗinta cikin kunne ta ce mata, na gode anti. Ta saki Fa'iza da ke cike da mamakin Nana. Ba ta taɓa ganin yarinya cike da ƙauna irin ta ba. Za ta iya rantsewa yarinyar ta daban ce a cikin halittu. Jibi fa yadda ta manne mata a zuciya daga ganinta. Lumshe idanuwanta ta yi da ta tuna ma abin da ke tattare da Nanan. Tana kallon ta har ta ƙarasa wajen mamma ta yi hugging ɗinta haɗi da faɗin, sai gobe zan zo da kyamara ɗina mu yi bidiyo ko? Ta saki mamma ta ruga wajen fa da ke tsaye ta sa hannu cikin nashi ya kalli mamma da ta ce musu, ka gaishe da Safiya. Ya jinjina kai, za ta je. Fa'iza, sai mun yi waya ko? Kai ta ɗaga mishi ya ja hannun Nana da take waige-waige. Tana ɗaga ma Arfat hannu suka fice. Kai? To ku yi haƙuri, za mu dakata a nan gurin duk da ma dai da ɗan sauran lokaci. Sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na 36, don jin yadda za ta kasance masu saurare. To labari fa kar ku yi tunanin cewa a nan kusa zai ƙare, a cikin kaso huɗu a mun yi uku. Don ba na ce a kaso biyar mun yi huɗu ba, sai dai na ce muku a cikin kaso huɗu mun yi uku. Kamar yadda ake faɗa muku matakin da muke a cikin labarin. Saboda haka masu saurare, ni dai na san wasu ɓangare na labarin kuna jin shi wani kala, wani ɓangare kuma kuna jin shi clearly ko? Saboda haka sai a yi haƙuri, musamman ma mutanen Ghana da mutanen America da mutanen Ingila, da mutanen Italy da mutanen kuma Germany.
To, kun san yanzu dai zan iya cewa a nan anguwan da nake ƙarfe 8, a anguwanku kuma ban san ƙarfe nawa ba ne. Kun san ƙarfe 8 na nawa? 8 na asuba. To saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni dai yanzu dai haka da kuke kallo na ma dai ba samu nake zan yi surutu sosai ba, don na san yanzu haka na ce zan fara surutu ma sai wata ta ce kai surutun nan zai bar in kashe. Ba shi yasa wata ta je na tambaya na littafin ku zan nan ya kai. To baki ji surutun da na yi ba, za ki san me ya faru a cikin littafi kaza fi sabilillah eh. Ko kuma me ma aka yi faru tun da dai kina neman ci gaban labari. A kai a sai fa mutane suna jina da yawa. Duka duka dai a nan muka dakata kamar yadda na faɗa muku, ku danna min subscribing, kuma sai ku ɗan taɓa alaman ƙararrawa wanda yake kulululun kulululun. Shikenan, sai mu haɗa littafi na gaba ko.